Masu kallon mu da sauraron mu, yadda take wakana kenan yayin fitowa wannan farauta da za a tafi. Sai dai a yau an samu canji, ga mata na gani za a tafi da su daji. Ga mata guda biyu na gani sun fito a cikin ayarin farauta za a tafi da su daji a wannan rana da kuke gani. Na ku Shamsuddin da shi zan kasance da ku a wannan rana ta 6 ga wata 5 shekara ta 2024. Allah Ubangiji ya kai mu lafiya ya da mu lafiya. To masu kallon mu da sauraron mu, yadda take wakana kenan yayin shirye-shiryen fita wannan daji da ake yi a wannan gari na Kogi State. A wannan daji ban samu sunan garin da muke ciki ba har yanzu, amma dai wani ƙauye ne gashi nan mai yawan dajika shine wanda muke ciki. A ga mafarauta nan an yi sansani da alama a nan gurin, a nan za a yi ayarin da ake yi domin karɓar umarni na ina za a ba a cikin daji. Kamar yadda kuke gani, ga mafarauta nan, ga mutanen Kano nan, ga Sarki Rabi Bichi nan, ga Barau na Umma Mai Lawura nan, ga da yawa nan na gani daga cikin mutanen Kano, ga OC Sabalan nan, shi ma ɗan sanda ne, gashi can ya taho wannan farauta. Ga mutane iri-iri nan da suke ƙoƙarin zuwa wannan farauta da za su je. Da yau alama manyan da yawan sun taso sun fito da su za je wannan taro. Muna fatan Allah ya ba wa mafarauta nasara, Allah ya ba su sa'a, mu kuma Allah ya ba mu ikon ɗauko muku irin bajintar da kowa ya domin mu nuna muku. To gashi can inda aka
Kabari wallahi kabari za a yi masa in mutum shi yake.
To a dai mutanen nan suna ta bulbulowa wannan guri da za a gudanar da wannan farauta. Jama'a sun fito da yawan gaske, ga su nan suna tahowa daga mabambantan garuruka, wasu Zamfara, wasu Sokoto, wasu Kano, wasu Kebbi, wasu Kaduna, wasu jihar Niger, wasu Jigawa, wasu daga yankin Katsina. Mutane ne iri-iri mabambanta aka tattara a wannan daji. Lalle wannan farauta tana da banƙaye, musamman yadda ake taruwa da mutanen da yawa haka, kuma a yi lafiya a wanye lafiya. Har kawo yanzu daga fara wannan farauta yau kwana daga zuwan mu zuwa wannan gari, ba mu samu labarin an samu rikici ko tashin hankali ko faɗa ba a wannan farauta da ake gudanarwa. Komai ana yin sa bisa ka'ida, bisa tsari. Jagorori suna iya nasu, su ma mabiya suna iya yin nasu wajen tabbatar da an yi zaman lafiya, sun ba da biyayya. Duk wani mai haƙƙi ana ba shi haƙƙinsa. Idan tsoho ya kama, yaro ya taimaka mai ya yanka kuma ya ba shi abinsa. Kazalika in yaro ne ya kama, shi ma a taimaka mai a ba shi abinsa, a taimake shi ba tare da an samu tasgado ba. Kamar yadda tun ɗazu na gaya muku, a wannan farauta na ga mata guda biyu sun fito wannan farauta. Ga su can da nake hango su daga can, mata guda biyu ne suka fito wannan daji da su za a gudanar da wannan farauta. Kuma wannan shine karo na farko da na fara ganin mace a cikin daji, ba wai a gurin taron mafarauta ba, a'a, a cikin daji ta zo domin gudanar da farauta. Kamar yadda kuke gani, ga su can ina hango su, sun yi shiga su ta mafarauta kuma sun shiryo da sandunan su da alama da karnukan su, ga su nan sun taho wannan farauta. Mu dai fatan mu Allah ya ba 'yan maza sa'a, mu kuma Allah ya ba mu nasara mu ɗauko abin da suka yi mu nuna muku masu kallon mu da sauraron mu. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV namu na Dawa Hausa TV domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Na ku Shamsuddin da shi na kasance a wannan jiha ta Kogi State domin kawo muku yadda wannan farauta take wakana. Ina tare da ku, fatan kuma za ku kasance tare da ni.
Tafiya dai ba mutuwa ta ba. Tafiya ba mutuwa ta ba. Manya ku tare gaskiya ku dai Allah ya tsare.
Amin, amin.
Kulawa wada mu mai dawa gyaran magana da shaida ma Aisha Allah shi kiyaye.
Allah kiyaye wata ai, Allah kiyaye ai wata ai.
Faɗa masaula takalma.
Allah kiyaye ai wata ai.
Faɗa da gaskiya to ku tare.
Wai faɗa da gaskiya wannan tsoro na. Allah gyara ai wata ai. Ga ni uwata ba da kowa ba.
Allah shi kare ba.
Amin, amin, amin.
Manyan maza ji sawa rai.
Wallahi ba haka.
Wallahi Lokacin yaro waɗana in babu gaske a wahala.
Ta. Wannan doka ce da tuna an sanar da ita. Akwai nau'in makamin da ake zuwa da shi wannan daji, ba da kowanne makami ake zuwa ba.
Oh, kana ji Haji Baba, kwanta gora gida na mai bataliyan mahorauta.
Wala waya ga a teku ya zo. Osi ina waɗanda
Aisha uwan mummunai, Aisha uwan mummunai.
To gashi nan fa ana ta aiwatar da doka.
Kowa ya tsaya, kowa ya tsaya.
Masu kallon mu, kamar yadda muka sanar da ku cewa a cikin wannan farauta akwai ka'ida ta makamin da ake zuwa da shi daji, ba da kowanne makami ake zuwa ba. Akwai gora da ba a yarda da ita ba, misali kamar adda, kamar gariyo, makami dai da ba na kamun nama ba ne ba, an fi mafi yawa an fada da su dan faɗa. To doka ne a zo da su cikin wannan daji. Kuma duk wanda aka samu da wannan makami, idan gora ce za a karya ta, idan gariyo ne ko adda suna karbewa shi ma su karya shi. To nan tarin gorori ne da aka karɓe su aka sassara, ga su nan a cikin wannan daji kamar yadda kuke gani. Kuma ga wakilai nan da suke yin aikin dajin, su suke kula da wannan. Kamar yadda muka gaya muku nan ne ana bin dukkanin mai yiwuwa domin ganin an yi wannan taro lafiya, an gama shi lafiya. Duk da irin ɗimbin mutane da aka tara mabambantan ra'ayyuka, lalle ana kamantawa, shugabanni suna kamantawa. Fatan mu Allah ya ba su ikon wanzar da adalci, su kuma ƙanana Allah ya ba su ikon yin biyayya, mu kuma Allah ya ba mu ikon ɗauko muku yadda take wakana mu nuna muku. Allah kuma ya maishe mu gida baki ɗayan mu lafiya. Muna godiya.
Kowa ya aji abin ta gida mai son ta.
Ko duk mai so ya ije abin shi a gida.
Wani ya faɗa ma wani.
Wani ya gaya ma wani.
Ba mun zo faɗa ba ne.
Ba fa an zo faɗa ba ne.
Mun zo farauta ne.
An zo farauta ne.
Wannan farauta zumunci ta.
Wannan farauta na zumunci ne.
In ba haka ba, wannan taro ba zai yi ba.
Idan ba haka ba, wannan fa taro ba zai yiwu ba.
Da a ce faɗa ake yi, ba zai yiwu ba.
Da a ce faɗa ake yi, kowa da ya gane gidan malam baban shi.
Na biyu,
Na biyu,
farauta.
farauta.
Muna son duk wanda Allah ya ba, a taya shi murna.
Duk wanda Allah ya bashi, a taya shi murna.
A taya shi murna.
A taya shi murna.
Kada a zo a lalata mai nama.
Dan Allah bayan ka akwai ɗan space.
Kada a lalata mishi nama.
In aka kawo wurinmu, ba laihinmu ba ne fa.
Idan aka kawo wurin manya, ba fa laifinsu
Ɗan yi baya.
Ko lahira ba mu biya ne.
ba ne, ko lahira ba za su biya ba.
Wanda a sanadiyya shi zai biya.
Wanda sanadiyan ɓata naman nan da rigiman nan shi fa zai biya.
Na biyu kuma, wanda ya yi nan,
Na biyu, wanda ya nan gabas maso kudu, ba fa can aka yi ba.
ba can an kai ba, don kowa ya jiya.
Ta rabu biyu,
Wanda ya ɗauki wannan gehe,
Kai. Dan Allah ɗan matsa.
wanda ya ɗauki kudu
ba mu tare da shi.
Kaga. Dan
ba a tare da shi,
Ba mu tare da shi wurin farauta.
Allah ka ɗan yo baya kaɗan abokina.
ba a tare da shi wajen farauta.
Mu ka ɗauka muna tare ai.
Yauwa ai shi.
Farauta an yi arewa maso gabas.
A ɗiba a ta yi a yi farauta.
Tashi mana, da Allah abin nan, ka je waje ne da Allah.
A ɗiba a ta a yi daji. A ɗebo daji sosai.
A ɗibo daji arewa maso gabas.
Kada a ce zuwa ƙarfe 10 ko 11 mun dawo gari.
Kada a ce ƙarfe 10 an dawo gari.
Akwai sanyi. A bari mu yi farauta ita ta kawo mu.
Akwai sanyi. A bari a yi farauta sosai.
Ba sai an ci abinci aka farauta ba.
Ba sai an ci abinci.
Kana ina gama, kana ji?
Ina ji.
Ka faɗa mutane.
A gaya muku Kanawa daji a je daji.
Kai!
Sosai.
Za mu dawo hauni.
Za a dawo yamma.
Za mu dawo yamma hauni.
Za a dawo yamma hauni.
Hagu.
Hagu.
A tsaya a yi farauta.
A tsaya a yi farauta.
Barau zai yi jawabi.
Barau zai yi jawabi.
Jawabin ka haɗa da masu gora, hakkin kana.
To masu kallon mu, an ba da umarnin a tafi daji. Kowa ya je ya nemi sa'a sai ya nemi rabon shi. Shi Allah shi ke bawa mai uba ya bawa maraya. Allah shi ke bawa baƙo ya bawa ɗan gari. Shi Ubangiji na kowa ne, duk wanda ya nema gurin shi na bashi. Kar a ƙoƙarin neman hakkin wani, hakkin wani ba naka ba ne ba. Kakka ƙoƙarin neman hakkin wani ba hakkin ka ba ne ba, ka yi iyayenka gurin neman naka. A koda yaushe Allah Ubangiji na bayar.